Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." Kuma nan Allah subhanahu ya jawo hankalin mu sani addinin mu ɗaya ne. Haƙiƙan al'umma, akwai mutanen gabas, akwai na yamma, akwai kudu, akwai arewa, akwai Larabawa, akwai ajami, akwai, amma duka tamu duk addinin mu ɗaya ne. In kuka duba Alƙur'ani ɗaya ne, in aka zo aka duba annabi ɗaya ne, in zo an duba kuma Ka'aba da muke duba ɗaya ce, sallar da ake yi ɗaya ce. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sai kuma Allah ya ce, "Wa ana rabbukum fa'budun." Ce ni ma wanda kuke bauta ma ni ɗaya ne, fa'budun. Wannan duk yana ja hankalin mutane cewar rarrabar da ake yi haɗari ne, ba abu ba ne mai kyau. Abin da ake rarraba, in dai abu hadde abin da ya shafi addini, inda ba wanda addinin su ba, ba irin namu ba, ba Yahude, Nasara, Majusi. To amma duk cikinmu zannan rarrabar da ake aikin shaidan ne, saboda yana so ƙarfinmu ya rage. Kuma abin da ya faru yanzu al'umma a wannan lokacin, abin da ake ciki kenan. In dai aka rarraba, ƙarfi zai ƙare, kuma maki zai rammuna in dai ƙarfinmu ya ƙare. Kuma akwai can ƙadima wani malami da ya misali mai ƙarfi, yana da ɗiya 10, da cuta ta zo ta ajali, sai ya tara ɗiyan shi duka, ya ce musu, "Kowa ya je kawo mini kara ɗaya, kara ɗaya muke so." To mutum 10, kowa ya je kawo kara, kaga kara 10 ta zo. Sai ya ce a haɗa su, sai aka haɗa aka ɗaure. Sai ya ba ƙaramin, ya ce ka karya, yayye ya karya kara 10 ya kasa. Mai bi mishi, mai bi mishi, har aka kai mai ƙarfin shi babban ya karya su gaba ɗaya suka yi karyuwa. Sai ce to a kunce, kowa ya riƙe nashi, kowa ya riƙe, ce a karya, ko kowa karya nashi. Sai ce haka in kun haɗu ba mai iya muku, in kuka rarraba haka za a muku. To yan uwa musulmi, ku duba yanzu halin musulmi, abin da ya faru, faɗa muke tsakanin junanmu. Kuma duk faɗan da kaga ana yanzu a ƙasar musulmi, ya ta tsakanin wane da makocin shi, wannan da makocin shi. Don haka shaidan yaran muna, Allah ya sa Allah ya kawo gyara a wannan halin. Su kuma mugaye su koma gefe su yi ta zuga. Wanda ba shi da makami a bashi, in ba shi kuɗin saya ko bashi sai a bashi, a biyo shi bashi. Saboda me? Saboda a hasa wuta. Allah ya ce, "Wa taqatta'u amrahum bainahum," suka ciccira al'amarinsu tsakaninsu. Abin da yake faruwa, aya tana hawan mu da kyau a wannan zamani. Taqatta'u amrahum, suka ciccira al'amarinsu, kowa yana gani shine akan gaskiya. Alhali Allah ya ce, "Kullun ilaina raji'un," duk tamu za mu komo ga Allah, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmi da Bayahude da Nasara duka. To in aka zo gurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah adili zai adilta tsakaninmu. Duk wata rarraba, duk wani abu da ya faru tsakaninmu a nan duniya, to wannan ranar za mu ga hukunci, kowa a bashi haƙƙin shi. Sai Allah ya ce, "Faman ya'mal min as-salihat," duk wanda ya aiki nagari, aiki ingantacce, gurin Allah zai karɓu da sharadi ɗaya, wa huwa mu'min, in yana da imani. Don haka kafirai suna aikin ƙwarai, amma baya karɓuwa gurin Allah, saboda ba mummunai ba ne. Amma in mutum musulmi ne, mummuni, kun san Islam, mutum in ya shiga musulunci akwai daraja ta biyu a ce iman, sannan kuma ya hau wannan daraja ta biyu a zaman iman. In ya ɗan nutsu cikin musulunci da kyau, ya san musulunci da kyau, sai ya zama mu'min. Dan yana yiwa a samu musulmi ba mummuni ba fa. Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu. Allah ya nafi, ya ce ba ku da imani, walakin qulu aslamna, ku da ku ce musulmi ne. Wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, musulmi ne. Wanda ya ce ya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin shine annabin ƙarshe, musulmi ne. Wanda ya ce ya da Alqur'ani, khalas, ya shiga musulunci. Saura kuma ya nitsu cikin musulunci, ya ji ɗanɗana daɗin musulunci, ɗanɗana daɗin ibada, sannan a ce mu'min. Kuma wata daraja ce wadda Allah ya bashi Ya gaure. To Allah ce faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'i. Abun da yayi ba za a ɓoye ba a ce bai yi ba. Ma'ana abun da kai na ƙwarai ko da misqala zarra, sa'i aikin shi, abun da kai, fala kufrana, ba za a ce ba baka yi ba, ko a ɓoye ko ya ɓata ko a zalunce ka, kwata-kwata haka ba zai faru. Fala kufrana li sa'i. Sai Allah ya ce saboda ƙarin bayani don ma mu gimsu, ya ce wa inna lahu katibun, rubuta shi muke yi, kakkaji komai. Don haka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqibu, mala'iku suna nan musamman Allah ya halicce su don su rinka rubuta, wa'ansu masu rubuta lada, wa'ansu masu rubuta alhaki. Don haka komai za a same shi yawmal qiyama a rubuce, kamar da muka ce kafirai suna cewa ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Komin kankantar abu yana na a rubuce, ko zunubi ko lada. Wa inna lahu katibun.